Masu kallo da bibiyar shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na wannan makon. Shiri ne na haɗin gwiwa tsakanin Almizan TV da kuma gidan talabijin na Alwilaya. A cikin shirinmu na wannan makon za ku ji shirin da muke ɗauke da shi na dandalin soyayya, wanda aka tattauna akan wa ya fi cin amana a tsakanin maza da mata a fagen soyayya. A Khadija Sa'ad ce ta jagoranci shirin. Akwai kuma tattaunawa da aka yi akan titi da mutane maza da mata suka ba mu ra'ayoyinsu akan wannan maudu'in da aka tattauna.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya, inda a yau ma muna tare da bako wanda za mu tattauna tare da shi nan ba da daɗewa ba, wato Muhammad Kabiru Musa. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine wa ya fi cin amana tsakanin maza da mata a cikin soyayya, wala Allah soyayya kafin aure, wala Allah ci gaban soyayya bayan an yi aure. Sunana Khadija Sa'ad, ku kasance tare da mu a cikin shirin. Masu kallon mu, kamar yadda na riga na gabatar tun a farko, yau a cikin zauren namu na Dandalin Masoya muna tare da bako wanda za mu tattauna tare da shi, kuma maudu'in da za mu duba a wannan rana shine wato cin amana a soyayya. Kuma bakon namu shine Muhammad Kabir Musa. Malam Muhammad, barka da shigowa. Da fata an shigo lafiya. Na'am. To kaji na gabatar ma da masu kallon mu batun da za mu tattauna kuma a cikin wannan shiri dai na Dandalin Masoya. Shin idan aka ce cin amana musamman a soyayya, wala Allah kafin a yi aure ko kuma bayan aure, tsakanin maza da mata, shin wane ne ya fi cin amana ko su waye suka fi rinjaya in za a auna a ma'auni wurin cin amana a kai a taka mahangar?
A cin amana wata halitta ce wadda mutum yake ɗora wa kanshi, saboda ba za mu ce Allah ya ɗora masa ba. Halitta ce wanda mutum yake ɗora kanshi, zuciya ta raya masa, shedan ya sa shi ya aiwatar. Idan kika auna yanayi na cin amana musamman a wannan zamanin da muke ciki tsakanin masoya guda biyu, tunda muna yi ne akan mace da namiji, walau saurayi da budurwa ko mata da miji ko ma tsakanin yan uwantaka, to ina tabbatar miki idan kina neman wanda ya fi kowa cin amana, to bai wuce ya mace ba.
Tafi namiji cin amana?
Ko shakka babu, haɗi ma babu.
To menene hujjojinka?
Hujjoji idan muka ce za mu yi su, ina ga za mu iya kai har gari ya waye a nan guraren. So amma kaɗan daga ciki, za mu fara daga matakin soyayya. Idan na gaya miki magana, ina tabbatar miki abin da na sani ne, ba hasashe ba ne ba. Ya Allah ya taɓa faruwa da ni ko ya taɓa faruwa da wani wanda na sani, ko kuma na tabbatar da labari a bakin wanda abin ya faru da shi. To duk misalan da zan kawo miki, ina tabbatar miki ɗaya ne daga cikin waɗannan abubuwan da na zana. Ba na mantawa, akwai wani abokina wanda muka taso tun muna yara da shi. Na je gida sai ya ce min da Allah ina so, da yake lokaci zuwa lokaci nakan dan samu lokaci in tafi in je dan hutu haka. Muna tare da shi sai ce min to yawwa, dama na ji daɗi, akwai budurwata wadda mun an gama kusan komai, rana ce dai ba a sa ba, so ina so mu je ka ganta ku gaisa. Muka je lafiya lau muka gaggaisa. Washe gari ma muka sake koma, ya je sake kira ni har gida, muka je muka sake koma. To daga nan shikenan, idan yarinyar nan sai na fuskanci a lokacin kin ga zuciyata ba za ta kai akwai abin da take nufi ba, sai ta je gida ko kuma ta sa yaro sai ya tafi can gidan mu ya kirawo ni, sai mu zauna mu yi tafira da ita, mu yi tafira da ita. So daga baya sai na ringa auna firarta akan wata manufa daban, ma'ana tana so ta juye soyayyarta daga kan abokin ta dawo kaina. So daga baya dai har na nuna mata ban ma san ko ban ma damu da abin da take ba, amma daga ƙarshe sai da ta fito fili ta nuna min cewar ga abin da take, har ma ta mun tabbacin cewar wallahi ta fasa auren shi, ni za ta aura. Kuma ina tabbatar miki wannan maganar gaba ɗaya da yin ta da farin har zuwa ƙarshen ta, wallahi ba a fasa TV ba.
Daga sanda
Bata san ni ba, bata komai ba, kawai dai ba zan ce bata san ni ba, amma dai irin dai sanayyar da za a ce kamar na wani bata san ni ba baya ga wannan. Amma ina tabbatar miki ta nuna cewa ni take so. So ni kuma na fito na gaya mata gaskiya ba zan iya ba. Har ma daga ƙarshe na ja mata cewar wallahi idan ta matsa min zan gaya masa cewar ga halin da ake ciki. Ta ce ita kuma idan na fasa, to wallahi ita ma ta fasa auren shi. To ina tabbatar miki kuma wallahi abin da ya faru kenan.
Bata aure ka ba, bata aure shi ba.
Ni ma kuma na ce ban santa. Kuma har yau zancen da nake miki bai san ma abin da ake, wallahi in ban da wannan labarin. So ire-iren waɗannan abubuwan suna da yawa a harka ta soyayya. A shekaran jiya nan akwai abokina da muka haɗu da shi. Ina tambayar shi, ina budurwarka, na san yanzu maganar aure ta kusa. Sai yake faɗa min cewar wallahi ina tabbatar maka saura wata 4. Na ce a'a, an ƙara ɗaga ne? Ya ce ai ba nan gizo ke saƙa ba. Me ya faru? Ya ce wallahi abokin shi ne daga sun je ta makale mai shi kenan suka abin. Abokinka? Ya ce wallahi abokina ne, tun muna firamare muke tare da shi. Daga ƙarshe na ce to ya aka yi haka? Ya ce wallahi shi ma bai sani ba, shi dai kawai ya san sun ma ya taɓa zuwa gurin ta sau biyu, har ma ya karɓi lambar wayar ta. Ce to kaji inda matsalar ta auku. To sannan ya ce sannan wata matsalar. Na ce to yanzu kai ka kira shi ka tabbatar da wannan? Ya ce ya wuce zargi, ni da baki na na kira shi a waya na ce masa a kai yanzu ashe abin da za ka yi min kenan. Daga bakin shi sai ya ce masa wallahi barka jin gaya maka, ba wai cewar kai abokina ba, ko yayana ko ƙanina muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, idan har yana da budurwa ta nuna ba ta yi da shi, da ni take yi, to ni ko zan aure ta.
To fa wato shi ya zama me ake cewa Romeo.
To kin ga wannan kenan. Sannan babban munin cin amana shine auratayya. Za ki samu matar aure da mijinta da komai, bata rasa ci bata rasa sha ba, amma tana bibiyar mazan wasu kuma suna zina da ita. Wannan abin ya yanzu ya ma zama ado. Wallahi barki jin ga miki, kin ga na rantse yanzu matan ba za a ce duka ba, amma matan da ba sa mu'amala da wasu mazan a waje, wallahi ba su da yawa. Kin ji na ce miki wallahi. Allah ya hikima, duk laifuffuka na duniya da Allah ya tashi magana a kansu, sai da ya fara kawo sunan namiji kafin ya kawo sunan mace. Amma da ya zo kan zina sai fara kawo mace kafin ya kawo sunan namiji. Idan ka fi waye ƙarfi, misali har mace tana da hankalinta a jikinta, baka isa kai amfani da ita ba tare da yardarta ba. So haka soyayyar ya mace take wallahi. Duk budurwar barkici, duk budurwar da zaka dawo kana mene ake cewa samartaka da ƙawarta, to ba kai ka fara ba, wallahi ƙawace.
To shi me yasa ya yarda?
Shi ne abin da nake ga miki, matan ne ai.
To idan ta zo
Barkici, zuciya wata iri ce ai. Abin da na ga miki tun farko, idan baki manta ba, zuciyarka take raya maka, shedan sai ya Ƙawata, sai ka aiwatar da.
ƙawata. In ita ta fara kake nufi kenan, shi kuma sai ya dora.
Ki sha mamaki.
Yake da ƙarfi.
Tsaya ki ji, bari ki ji in ga miki wani abu. Ki sha mamaki idan shi zai furta mata ba ita ce ba, billahi lazi sai magana ta koma kan kunnan yarinyar nan. Da wasa ya ce mata, kai gaskiya ni fa ina son ki, wallahi ba na son waccan. To in har da gaske take son wannan ƙawata ta, na rantsi da Allah sai ta je ta ga.
Akwai ciwon da ya fi a ce kana da kanwa, ko in ce mace tana da kanwa a cikin gida, mijin ashe yana neman kanwa, kanwan tana mata to yo ana mata kallon hotun ho kenan.
Duk wannan abun mai sauƙi ne akan wannan illar, saboda kanwar, kina ji, ai akwai inda addini ma yadda kanwata ko tana da rai, in kuka rabu, musamman a ce rabuwa ce ta wani iri, kuna da damar, kana da damar da zaka nemi kanwar kuma ka aure ta. Kin gane? Haka in mutuwa ta yi, kana da damar da zaka auri kanwar ka abin nan. Sannan kai addini ma ya baka dangar in ma zuwa neman auren kai ka ganta, daga baya ka ga kanwar ta hi, kana iya jirga ka koma ga kawai. Duk addini ya yarda, ba wani abu da yi wallahi. To addini ma yarda uba da ɗa su nemi aure, wanda ya kasa wani
shi ya ɗauka.
Wannan abu ne wanda yake a fili. So wannan duk ba mai ciwo ba ne akan matarka, matarka ta sunna, wanda kai kadai Allah ya halatta ita.
To mun ji bayananka Hajji Kabiru, yanzu za mu je tare da ni da kai da masu kallon mu cikin gari domin mu ji daga bakin mutane su ma ra'ayinsu akan shin waye fi cin amana tsakanin maza da mata.
Babana, wallahi mata sun fi cin amana.
Eh to, a gani na ni dai gaskiya mata sun fi cin amana.
To ni dai na ce maza sun fi yaudara.
Dalili ko yasa ya ce ma mata sun fi cin amana, mace ce za ka kana son ta tsakaninka ga Allah, kana son ta da aure.
Amma kuma sai ya zamanto cewa kana yin son maso wani ne. Ma'ana son maso wani, kana son ta amma ita wanda take so daban ne. Kuma ba za ta fito ta gaya ma gaskiya da ka yi haƙuri ba. To wannan shine dalilin da yasa na ce ma mata sun fi cin amana.
To ni dai na ce maza sun fi yaudara. Duk da matan da mazan duk suna yaudara. Amma wallahi, wallahi, wallahi maza sun fi yaudara. Abin da ya sa na ce maza sun fi yaudara, za ka ga mutum suna soyayya da yarinya, ba zai faɗa mata ba aurenta zai yi ba. Sai dai kawai daga baya ta ji ya yi aure ko kuma ya rabu da ita. Ni kaina hakan ya faru da ni. Muna soyayya da shi. Mun kai kusan shekara 5 muna soyayya da shi. Amma a zaman tarayyar mu da shi bai taɓa nunar min cewa ba ni zai aura ba. A kullum maganan shi, ke zan aura, ke zan aura, ke zan aura, da ke nake so na yi rayuwata har abada. Guess what? Sai da bikin shi ya rage kwana 3 na ga invitation card na flying. So, na shiga tashin hankali sosai jin zancen. Amma wallahi, wallahi ya kamata maza ku gyara halayyanku.
Kuma ina namiji ba. Saboda za ku iya yin alkawari da mace na aure yanzu, ta gano wani wanda ya ɗan fika abin hannu, watakan kuɗi, sai ta ci amanar ka. Ta koma tana soyayya da shi. Daga baya idan ka zo ka nuna mata cewar ka kai kuka fara tun baka da kuɗi, sai ta nuna maka irin a ai yanzu rayuwar nan ta juya, da kuɗi ake yin komai. In kuma Allah Ubangiji ya zo ya huwace maka ka samu kuɗi, still a wannan lokacin za ta ce za ta dawo gurinka don ta ga kana da kuɗin nan. To kaga yanzu, kaga a nan guraren sai mu ce mata su suka fi cin amana, ba maza ba.
Gaskiya a nawa tunani dai, iya fahimta na a duniya, maza sun fi cin amana. Ina da dalilai masu yawa. Na farko shine za ka iya haɗuwa da mace 'yar bariki ce, tana kula wancan, tana kula wannan, tana kula wannan, tana kula wannan. Idan har tana son ka, za ku yi soyayya, amma ba za ta ƙara kula kowa daga ranar ba. Bai zama dole ba kai da kuke soyayya da ita ba ta kula kowa. Kai da za ka fita waje ka bar ta a gida, kana ganin wata za ka kula ta. To shi yasa a iya fahimta na, ko daga cikin abokanai na ko da sauransu dai, na tabbatar da cewa maza sun fi mata yaudara.
To ba ƙarshen wannan tattaunawa kenan ba, ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin jin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. To madalla, a daidai wannan lokaci kuma za mu bi Dr. Hussaini Magaji ne domin ya kawo mana shirinsa wanda yake tafe da shi na lafiya mai matakai da yawa. A wannan makon, doktan namu ya tattauna ne akan wata matsala da ke ciwa mutane, musamman iyaye, tuwo a ƙwarya. Wannan matsalar kuwa ita ce ta matsalar tamowa ko kuma abinci da ake ba yara wanda baya gina jiki. Dokta, idan ka shirya, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke gabatar abin da ya shafi harkar lafiya. Yau muna ɗauke muku da wani sabon shiri akan abin da ya shafi ciyar da yaro, ƙananan yara, wanda ake kira tamowa, wato ciwon da ake samu ga jikin yara ƙanana. So shi wannan lamari, abin da ya shafi tamowa, watan ƙarancin abinci ko kuma rashin kuzari ga yara, ya kasu kashi daban-daban. Na farko akwai abin da ya shafi ake kira primary cause, watan abubuwan da ke kawo shi na farko, akwai kuma na wanda ke kawo shi na biyu. To za mu ɗauki ɓangare na farko wanda ya shafi me ke haddasa shi, me ke sa kuma yara suke kamuwa da wannan cututtuka na tamowa, wato rashin abinci, ƙarancin abinci a jiki ko rashin kuzari. Na farko shine akwai abin da ya shafi shayar da yaro, wanda idan aka haife shi za ka samu cewa ita mahaifiyar yaro da aka ta haifi ɗan ba ta samun wadataccen nono na bashi yaron nan ya sha, wanda zai zama da cewa ya gina mai jiki. Sakamakon ita ba ta samu abincin da ta sha ta ci a jikinta wanda ita ma ya ba ta wannan kuzari da ta samu shayar da wannan yaro ba. To a nan za ka samu cewa da yawan mutane sun tafi akan cewa a'a, sakamakon haihuwar yaron da aka yi ne tsakanin dama za ka samu cewa ita wannan cuta take kama yara, za ga tsakanin daga shekara 5 ne zuwa ƙasa tafi kama yara masu wannan da suke kama da wannan cututtuka. So za ka samu cewa su iyayen yara wanda suke haifan 'ya'ya, watan mata kenan, za ka samu cewa abincin da suke ci wanda ya zama na cewa idan suna ɗauke da juna biyu, watan bai taimaka musu wurin gina jikin yaro tun yana cikin cikinsa tukuna. To za ka samu cewa lokacin da aka haife shi kuma yana da wannan matsalan.
Wanda za ga shi ba fitowa yake a fili ba a lokacin, saboda a lokacin an haife shi ne. Amma za ga idan aka je asibiti wurin likitoci wanda suka shafi kula da ƙananan yara, za su yi mutane bayani cewa wannan yaron yana fama da wasu matsaloli wanda yake na ita mahaifiyar da ta haifi yaron bata ci abubuwan ta ba, sakamakon rashin zuwa asibiti, rashin zuwa awo da ba da shawarwari da ma'aikatan lafiya suke wurin abubuwan da ita mahaifiyar yaro ya kamata ta ci tun tana rainon yaron kenan. So sannan kuma akwai fuska ta biyu, za ka samu cewa ko da ma an je asibitin, wasu za ga iyayen ba sa kula da abubuwan da su likitoci suke musu magana a kai na abin da za su ci wanda zai taimaka ma yaron in yana cikin cikinsa. To ita wannan cuta ta tamowa za ka samu cewa tana faro asali ne daga tun lokacin da yaro yake cikin cikin mahaifiyarsa, watan ba sai an haife shi din ba yake kamuwa, amma dai haifansa da aka yi sakamakon ita wannan matsala take bayyana a jikin shi, za ka samu in ya fara girma an fi ganin ta a fili, mutane sun fi ganin ta a fili. Za ka gane shi ne ake kira a turance, an mutum ya je ana duba shi, ana yin duba shi guda biyu ne, wani assessment shi mataki na biyu ne. Akwai abin da ake ce mai physical assessment, wanda za ga shi likita zai duba ne ya ga me ke damun yaro. Kuma za ga da yawan iyaye kuma mutane sun tafi akan physical assessment ne na mutum. Idan aka ce yaro bai da lafiya, ana so a kalli jikin shi ne a ga alamu ko ya tamuke ko bai da kuzari ko wani abubuwan jikin shi ya canza. So akwai abin da ake ce mai kuma biomedical assessment, wanda yake shi sai an gwada, wanda zaka samu da yawa idan aka je asibiti likitoci sukan ce a je a gwada mutum, a ɗibi jinin shi ko a yi wani abu nashi wanda za a gwada ya tabbatar cewa abin da suke zargi a kai shi ne zai tabbatar da wani abubuwan. So da fatan wannan takaitaccen bayani da muka yi ya gamsar. Za sai mun haɗu a kashi na biyu insha Allah.
To dakta, muna godiya da wannan ƙoƙari. Muna fatan kuma za ku biyo mu mako mai zuwa domin jin ƙarshen wannan bayani da dokta ya ɗauko, wanda yake warware mana zare da abawa akan wannan matsalar. Hakika idan muka ɗauki waɗannan shawarwari da matakan da dokta ya kawo, lallai za a ji abin da Bahaushe yake cewa ciki lafiya baka lafiya. Yanzu kuma za mu je ne mu ɗan sarara, da yake kun san an ce rai dangin goro ne. To ni dai yanzu gani nan zan je in ɗan sha shayi, sai mu dawo, kuma ku je ku ɗan samu wani abu ku ɗan kora kafin mu dawo mu ci gaba.
Khairul wara, barka da sauka.
Khairul wara, barka da sauka.
Rabbul arshi gwanin iyawa, duk lamarina ina saka ka.
Khairul wara, barka da sauka.
In an kira Rabbi za ya amsa, to yau ɗin ma ina kiranka.
Khairul wara, barka da sauka.
Yarda da ni, ƙara bani dama na yi murnar zuwan annabinka. Na yi murna na sanar da kaunu yau kairul mursalin ya sauka.
Khairul wara, barka da sauka.
Ya mai amsawa masu roƙo, da tsira ga mafi saninka.
Khairul wara, barka da sauka.
Ɗan gata mafi cikar kamala, annabi ne shugaban ma'aika. Maulana, a cikin salatin sa shurafa ƙofar saninka.
Khairul wara, barka da sauka.
Zulkurba sakalaini kenan, ba su rabo su da annabinka.
Khairul wara, barka da sauka.
Azahara, Ali, Hassan, Husaini, wadda ka yafa wasu tirarka.
To masha Allahu. Alhamdulillah, a wannan daidai wannan lokacin kuma za mu je filinmu ne na malamai magada annabawa. A wannan lokacin muna ɗauke da bayani ne ko kuma muna tafa ne da tattaunawar da muka yi da mashahurin malamin nan wanda tauraruwarsa ta haska a ko'ina ake jin ɗuriyarsa, musamman a gidan wannan talabijin na Alwilaya TV, shine Sheikh Yusuf Ali Jodi, wanda mutanenmu suka fi kira da Sheikh Judi. Sheikh Judi fitaccen malami ne wanda a wannan bayanin nasu da suka yi mana, lalle za ku fahimci cewa lalle Dr. Sheikh Judi ya cancanci ko wannan kujerar da yake a kanta, lalle ya cancanci ya hau kanta.
A Dokta ko Sheikh Judi, idan an shirya, masu kallo da bibiyar wannan shiri sun zaƙu su ji takaitaccen tarihinku da kuma irin gwagwarmaya da kuka sha ta neman ilimin da ake amfanar da al'umma da shi. Dokta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Sunana Yusuf Umar, fi sani na a garinmu da Yusuf Ali Jodi, da kuma Jodi ɗin ne ya koma Judi a dunkule a taƙaice.
A ina kenan daga?
Daga asali ni haifaffen birnin Shehu ne, Sokoto, a wata unguwa da ake kira da Konni, akan yi mata laƙabi da Kwannin Arawa. Ce 22 ga watan Nuwamba 1987. Dama a bisa ɗabi'ar yadda Malam Bahaushe yake karatu, in ya taso kaga zai fara yin makarantar allo ko kuma makarantar Islamiyya da kuma karatun dai boko da aka saba daidai gwargwado a ɗabi'a ta Malam Bahaushe. Za ka ga in dai mahaifi yana kulawa, to zai yi ƙoƙari ya kai ɗan shi makarantar boko, kuma ƙari akan wannan ya zama bayan azahar ko Asabar da Lahadi yana zuwa makaranta addini. So a haka na taso gaskiya, da yake babanmu ɗan boko ne. In sahha ta'bir, ɗan boko ne da ma'anar kalma. A ƙa'ida ya kamata in zama ɗan boko ba mai karatun addini ba, illa kawai da wannan surar da nake da ita, tunda ɗabi'a Malam Bahaushe kowa yana so ɗan shi ya karanta addini, amma dai wannan karatun da aka saba na sama-sama. So illa kawai ni ne na zaɓi in ɗauki ɓangaren karatun addini ta yanda zai zama ba ƙari akan wanda aka saba na ɗabi'a da al'adar Malam Bahaushe. So wannan ya sa na koma ƙisimin Larabci, wanda zai zama mutum ya yi karatu zai zama ɓangare ne da zai karanta Larabci, kuma daidai gwargwado ya zama akwai Ingilishi a ciki. So a dunƙule dai karatuna da ya shafi wannan irin dai karatu ne na Malam Bahaushe, na Bahaushen da yake kulawa ɗan shi ya zama daidai gwargwado ya yi boko, kuma daidai gwargwado ya san wajiban da suka hau kan shi. Illa kawai dai ni ne na ƙara akan wannan, na zaɓi ɓangaren da ɗabi'ar shi yana hukunta cewa mutum ya zama ya goge a karatun addini. Shi abubuwa ne guda biyu gaskiya suka taru, tunda a bisa ɗabi'a duk wanda yake a ƙasar Najeriya za ka ga mafi yawan su albarkacin su malam ne ya zama cewa sun yi istibsari sakamakon jawaban da ake yi. Wannan kaga mafi yawa zai zama shine tubali da abu na farko na asasi na mutum ya kama hanyar bincike a kanta. Mafi yawa gaskiya, musamman waɗanda a daidai shekarunmu suka zama mabiya makaranta Ahlul Baiti, to za ka ga cewa tubali na asasi jawaban su malam ne gaskiya. Illa akwai wani abu na biyu da ya taimaka min, waɗanda muke zaune da su dama sun yi karatu ne na addini na ƙisimin Larabci, ɓangaren Larabci. So wannan a bisa ɗabi'a sakamakon zamana da su, wannan kaga zai zama na tasirantu da abin da suka karanta. So wannan yasa daidai gwargwado sakamakon waɗancan jawaban da kuma su abubuwan da suka karanta sai ya zama cewa ya taimaka min. Tunda a farkon al'amari ba ina iya karanta littafin Larabci ba ne daga farko har ƙarshe in gane ba. So zai zama in na karanta a bisa ɗabi'a wasu kalmomi ba zan gane ba. So nakan koma musu sai su yi min ƙarin bayani. Wani lokaci ma su karanta min feji ɗin su fassara. A haka a haka sai ya zama cewa na iya fahimtar ina aka dosa. Akwai lokacin da su Iraniyawa ɗin suka zo madarasa ta Kano da sunan za su ɗauki mutane. Kuma mutane da yawa sun samu labari cewa sun zo za a yi jarabawa. To daga wannan lokacin ina kasuwa, ina kasuwanci na. So sai na tafi a dunƙule na shiga jarabawa ɗin. Kuma da na yi jarabawa ɗin.
So da taimakon Allah ne ya zama cewa sun ɗauke ni, kuma kafin in fita na lura da cewa eh, da gaske ɗin sun ɗauke ni, saboda akwai abin da ya auku waɗanda muka shiga gurin yin jarabawa, da yake mutum uku suka shiga. So akwai waɗanda sunan mu iri ɗaya da shi, nan ban kuskure na manta ba, mutumin Kaduna ne. So shi ma ana kiran shi da Yusuf. To bayan mun tafi sai suka sa aka kira ni, suka ce suna so su san me cikakken sunana. Tunda mu uku ne kuma ni kaɗai suka kira su ji sunana, me yasa? Kaga dole yana nuna cewa akwai a dalilin da yasa. Wannan yasa bayan watanni da na haɗu da ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da yana zaune a gurin da suke jarabawa, yake ce mai ai sun ɗauke ka. Na ce mai na sani mana, da ai ba zai yiwu ba muna mu shigo mu yi jarabawa mu uku kuma a fita a sake kira na ni kaɗai a ce ana so a san kammalallen sunana kuma ya zama ba li ba la ba dalilin da yasa. Na ce mai eh, na sani. So wannan a dunkule.
A wace shekara kenan?
Eh, gaskiya kusan shekara 16 da suka wuce. Shekara 16 da suka wuce. Shi da yake da muka je, mun fara zama wani gari da ake kira Isfahan. Sukan yi mai laƙabi da cewa rabin duniya ne. So gari ne dai da yana da kyau kuma ana gyara shi. So akwai abubuwan da ni a rayuwata na san su suka taimake ni, saboda duk lokacin da mutum ya zama yana son karatu, to in ya samu malami ƙwararre kuma Allah ya ba shi taufiƙi da dacewa, to zai ga tasiri a rayuwar shi lissafi. So wani abu da yake da muka ji sabon guri ne da aka buɗa. Wannan yasa malaman da suka karantar da ni, akwai malaman da a bisa ƙa'ida bai kamata a ce irin mustawa da marhalar da nake na karatu su za su karantar da ni ba lissafi. Amma da ya zama sabon guri ne, so manyan malamai ne kuma sai ya zama cewa suna karantar da mai irin mustawata, tunda daidai wannan lokacin bayan yare da aka koya da shimfiɗa ta shiga karatu, so kaga mutum zai fara abin da a nan ya yi kama da a ce mai diploma ko kuma digiri. So a ce kila mutumin da yake Farfesa ne ka zo shi zai fara tarbiyyar ka, wannan a bisa ɗabi'a za ka ga bai dace da tsari ba. To daga cikin abin da ya taimake ni insafi kuma nake gode ma Allah shine malaman da suka karantar da ni, a ƙa'ida ya kamata a ce ba mai irin karatu na za su karantar ba insafi, ya kamata a ce na sama ne. So amma kuma da taimakon Allah sai ya zama cewa sun karantar da ni, ba kuma kawai sun karantar da ni ba, akwai sun taimaka min sosai gaskiya. Musamman akwai Ayatollah Fakhar, ya ma za ka yi karatu shine wanda ya koya mana cewa ba wai ka zo makaranta ba ne, za ka iya zuwa makaranta, akwai kayan aiki, akwai malamai, amma ba dole ka yi karatu ba. So shi ya taimaka. Abin da ya shafi rubutu, shi ma shi ya taimaka min in fara rubutu, tunda makaranta tana da mujalla, so nakan da shawar in yi rubutu. So wannan yasa na rubuta. In na yi rubutu, to shi yake zuwa ya dudduba ya ce nan ba daidai ba ne, nan kaza ya kamata ka yi. A dunkule dai ya taimaka min a gurin a tafiya. So wannan Ya yi tasiri sosan gaske.
Kuma ya yi tasiri sosai.
To wallahi shi wannan ni kaina in ka tambaye ni zan ce ma kawai tsarin Allah ne. Saboda tun ina digiri duk wani malamin da yake irin wannan bahasin kawai na ji ina so in rinƙa bin shi. Sannan in yana rubuta, in yana faɗa, in rinƙa ko dai in ɗauka in ajiye ko kuma ya zama ina rubutawa a littafi. In na gama sai in ɗauki wata mas'ala daga cikin mas'alolin, sai in ce zan rubuta maƙala ko zan rubuta littafi. Da tun wannan lokacin an tambaye ni me yasa kake, kawai zan ce ni kawai na ga yana burge ni ne ina so. So ban gano yana da amfani ba sai da aka yi. Tunda wani lokaci wasu za su ɗauka kila abubuwan da nake yi a gidan TV ana gobe zan yi program zan yi la wala wasun su zan iya cewa na rubuta littafi an duba, malamai sun ɗan yi min gyare-gyare, wasu na rubuta maƙaloli. A dunkule dai gaskiya wani abu ne da zan iya cewa kawai ikon Allah ne insafi. Kawai na wayi gari tun farko na je ina da alaƙa da wannan, so kuma na rinƙa bibiya kuma ina taskacewa kuma sai in zo in rubuta, sai in kai ma malamai su duba. Sai aka wayi gari kawai da wannan ya fito sai na ga okay, to hikimar Allah ne ya sa in yi wannan, shine wannan.
To masha Allahu, akarmakumullahu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alheri ya ƙara hasken makaranta. Ku biyo mu a wani makon Domin ganin wani tarihi da kuma gwagwarmayar neman ilimi na wani shehin malamin da za mu zo muku da shi insha Allah. A nan wurin za mu naɗe tabarmar wannan shirin. Kar ku yi nisa da talabijin ku don ci gaba da sauran ganin sauran shirye-shiryen da wannan gida na talabijin na Alwilaya TV zai ci gaba da kawo muku bayan kammala wannan shirin. Ga waɗanda ba su ga cikakken wannan shiri ba kuma, su bi mu a shafukanmu na social media waɗanda muke da su, kamar Almizan Hausa TV na YouTube ko kuma Almizan Hausa Facebook da sauran handles da ake da su na Facebook, na social media, ganin cikakken wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata da ma waɗanda za mu zo muku da su a nan gaba. A madadin duk waɗanda suka taimaka ganin wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, musamman shi darakta Malam Haruna Yakunu da su Abdullahi Usman Tumburkai da kuma Malam Musa Muhammad Awal da Ishaq Muhammad Kerau, tare da Madugu Uban Tafiya, edita, babban editanmu Malam Ibrahim Musa, ni Aliyu Sale nake cewa ku kasance tare da mu a wani mako.